الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A 'yan uwanmu masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muka alkarwanta muku cewa sabon shirinmu da zai shigo a wannan lokaci shine shahara a rayuwa, ta yadda al'umma za su iya amfanuwa da amfanuwar wasu daga cikinsu, su gina rayuwarsu a kai, kuma rayuwar ita ma ta tafi cikin yarda Allah. Kuma mun yi alkawarin cewa insha Allahu babanmu kuma shugabanmu, wanda shine abin koyinmu, shi muke bi a yanzu, shine wanda zai buɗe mana wannan shiri saboda albarka. To cikin ikon Allah yanzu gashi mun zo wajen shugaba, kuma za mu tattauna da shi daidai gwargwado akan abin da ya shafi wato cin riba a rayuwa. Shugaba, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Muna gode wa Allah.
To Allah shi mana jagora.
Amin, amin, amin.
Wannan kafa ta Tilawa Online TV da take watsa shirye-shiryenta akan wato YouTube, akwai shiri da ta wato tsara wanda zai zamanto sunan shi Shahara a Rayuwa, wanda ya shafi kowane fanni na rayuwa, yadda za mu dan samu abubuwa wanda al'umma za su yi amfanuwa da shi a cikin rayuwa. A to da farko shugaba, duk da dai ma'arufi ne, amma yan uwa za su so su san takaitaccen suna da kuma tarihi a taƙaice.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To sunana Abdullahi Balalau, kuma an haife ni a Lau, jihar Taraba, kamar shekara 54 da suka wuce. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka sani, gidanmu gida ne na karatun Alkur'ani. Mahaifinmu na'ibi ne na limami. Mun taso ƙarƙashinsa, duk karatuttuka da muka yi da tarbiyya, alhamdulillah mun samu a gida. Bayan nan ka shiga karatu irin na zamani, tun daga firamare, secondary, har gaba da secondary school. Alhamdulillah, bayan nan duk wani gwagwarmaya na rayuwa da aka yi, ban yi wani aikin gwamnati ba illa ayyuka na da'awa. Tun fitowar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a ta Sunna, na zama ɗan agaji. Bayan nan na zama PRO, na zama abubuwa na ƙungiya muke ta bibiya, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo matsayin in zama limami. Bayan na zama limami, na zama shugaban malamai na ƙaramar hukuma, na zama mataimaki na jiha, na zama cikin 'yan masu wa'azin jiha, na zama cikin 'yan masu wa'azi na ƙasa, na zama to mataimakin shugaba, har kuma Allah ya kawo ni ina shugaba. Saboda haka duk wanda matakai ne da aka ta bi wanda yana bukatan bayanai bayan amma da wannan shi ne takaitacce.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
Da yake shirin dama mun gina shi ne musamman ga irin mu matasa da kuma masu biyo mu, domin yadda mutum zai jajirce akan duk wani abu da ya sa a gaba na rayuwa. To shine muka ga ya dace da ba ka buɗe mana shirin. Kamar yadda na yi shimfiɗa a farko shine, kamar yadda kuka biyo wannan bagire ɗaya bayan ɗaya har aka kawo wannan mataki wanda ake yanzu na shugabanci. To shugaba, za mu so mu ji wata hanya ce irinmu irinmu matasa da kuma masu biyo baya za su bi, wato wani irin juriya da haƙuri za su bi idan mutum yana nema ya zama shi yana son ya zama malami mai karantarwa tun daga dauri har ya zuwa yanzu. Akwai wani mataki da zai bi wanda zai cimma manufarsa a kan wannan wato buri nashi?
To na farko dai jin tsoron Allah. Qur'ani ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Na.
Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku ilimin da ba ku da shi.
Na.
Kuma ka shiga duk abin da za ka yi da kyakkyawan niyya. Innamal a'malu binniyat.
Na.
So da yawa wani zai shiga karatun addini ba don kuma don ya shahara ya zaune abu. Wani zai galibi abin da ake shiga don neman shahara ko neman shine mafi yawa abubuwa na sana'o'i.
Na'am, na'am.
Ka shiga sana'arka ka shahara haka kai yadda ka kai. Amma harka ta addini, neman ilimin addini, duk mutumin da ya nemi ilimin addini kawai don ya burge mutane, kamshin aljanna ma ba zai ji ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake neman ilimi kawai don a ce shine wane, To ba zai ci nasara ba. Iyaka Allah shine wato yake ɗaukaka darajar wanda ga dama.
Daga dama, na'am.
Narfa darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Man sha. Mm. Na'am.
Duk wani mai daraja da ka gani, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ka dubi ko shugabanci a Najeriya, za ka ga duk wayanda ake tsammanin za su zama shugabannin ba su suke zama ba, saboda Allah shi ke tsarawa har lokacin da zai kai.
Mm. Ba su ba, na'am, ƙwarai. Mm. Mm.
Dubi Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna.
Mm.
Fir'auna in an yi haihuwa, a duk lokacin da aka yi haihu, haifi namiji a kama a kashe. Tsoron me? Tsoron kada a haifi Annabi Musa don ya zama sanadiyan tafiyar da mulki.
Tafiyar mulkinsa, na'am.
Sai Allah ya ɗauko shi kawo shi har gidan Fir'auna, ya zama shi zai tarbiyarsa a hannunsa, ya tarbiyyanci abin da zai zama sanadiyan tafiyar da mulkinsa.
Allahu akbar. Tafiyar da mulkinsa, na'am.
To saboda haka tukunna tsoron Allah shine jagoran komai. Wani kissa da nake yawaita karantawa, kissan shine na wato in akwai khalifa na biyar a musulunci, za a ce Abdurrahman ne, za a ce Umar dan Abdulaziz.
Mm. Na'am. Abu na zazi, na'am.
Umar dan Abdulaziz, ta yaya aka samu shi? Umar dan Abdulaziz nan ya yi adalci, ya yi kalifanci, ya yi jagoranci, duk da cewa kalifofin manzon Allah shahararru wanda manzon Allah ya ce mai koyi da su wayannan guda huɗu: Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu.
Mm. Na'am.
To da za a ƙara da na biyar, da sai a ce shi Umar dan Abdulaziz ne.
Mm. Na'am.
Lokacin da Sayyidina Umar ke kalifanci, yakan zaga gari ya ji me ake yi cikin dare.
Mm. Mm.
Sai ya ji wani gida ana hayaniya, sai ya shigo. Ko ya shigo da ya samu, sai ya samu ya ce da uwa suke rigima a kan nono, sana'a su sai da nono.
Mm.
Uwan na ce kawo min ruwa in ƙara don a samu quantity.
Mm.
Yar tana cewa a'a, ai Umar ya hana, ya ce annabi ya ce man menene manzon Allah ke cewa man gashana falaysa minna, duk wanda yake ya yi mana algus bai cikin al'ummar mu.
Mm. Shana huwa falaysa minni. Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka sai uwar ta ce to a yanzu dare ne, Umar baya kallon mu.
Mm.
Sai ta ce in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana.
Mm.
Idan Umar baya kallon mu yanzu dare ne, to ubangijin Umar la ta kuza husnatun wala nawm, bai bacci bai gengede.
Mm. Wala na. Allah.
To wannan kalma da Umar ya ji, sai ya ce wa uwar abin da yarki ta faɗi shine gaskiya, kuma kar ku ƙara.
Mm.
Ya fita washe gari sai ya dawo da 'ya'yansa da 'yan majalisa, ya ce wa ake so ya auri yara mai tarbiyya don ya haifi 'ya'ya masu albarka? Kowa na rige-rige. Sai na Umar ce wannan cikin 'ya'yana kai za ka aure ta. Sai ko ya aura.
Allah.
Wannan auren ya yi albarka, suka haifi 'ya mace. 'Ya macen ta girma ta yi aure, ta haifi ɗan nan Umar ɗan Abdulaziz.
Allahu akbar.
Tsotsonsa akwai tarihi na tsoron Allah. Don haka abin da nake cewa shine komai zaka shiga, ka shiga da tsoron Allah, ka yi don Allah.
Mm.
In kai aiki don Allah, wallazina jahadu bi fina lanahdiyannahum subulana.
Mm.
Ku yi ƙoƙari, ku yi ta struggling, sai ga Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku, ya kawo ɗaukaka a lokacin da baka tsammani.
Mm. Mm.
Wannan shine babban sirri.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, akwai mutane biyu a cikin al'umma wanda suke ba tsayin daka akan abin da ya shafi samuwarka a ban ƙasa kuma ka amfani mutane.
Mm.
So kamar za mu iya cewa janibi na uwa da janibi na uba. So da yawa za ka ji malamai kuna ba mu tarihi, wani za a ji cewa ya samo wannan tarbiyya ne musamman daga uwa, wani kuma ya samo daga uwa, wani kuma daga dukkansu ne.
Mm. Mm.
To shugaba, na ɓangaren naku, duk da mun san gida ne na karantarwa, to dukan an samu gudunmawa ta janibin guda biyu, ko akwai wanda ya fi ba da gudunmawa a cikin janibin uwa ko mahaifiya?
Mm. Dukkansu sun ba da gudumawa, sai dai mahaifiyata ta rasu tun na ƙarami, amma na santa tun na primary school mahaifiyata ta rasu.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Mm.
In na dawo daga karatun primary, na so mai girma, duk da haka takan ɗauke ni ta goya ni, ta yi ta min addu'o'i, tana min washi, tana nuna min abin da ke daidai ne wurin ƙarfafa ni.
Mm. Allahu akbar. Mm. Na'am.
Kuma in an gama takan aza min talla a irin wancan lokaci, in je in mata talla na irin ƙarago, na samu suna gyaɗa da wasu abubuwa.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Na ƙarago. Na'am.
Kuma zan ɗauka da kaina in kai mata inji a dawo da shi, in dawo da shi a ɗaura mini, in zan tafi makaranta da sauransu, an yi guzurinsa zuwa makaranta.
Mm. Mm.
Don haka irin wayannan abubuwa ta mini.
Mm. Mm. Mm.
Kuma alhamdulillahi shi mahaifi shine na rayu da shi da tsawo da kuma karantarwa.
Mm. Mm.
Da na tashi babu wanda ke kusa da shi kamar yadda nake kusa da shi.
Na'am.
Zai kai duk almajiransa da suke karatu na kowane littafi suke yi, ina wurin, duk da ban kai wurin da zan karanta ba, amma ina jin Na san inda wane ya tsaya, na san inda karatun wane ya tsaya da sauransu har a zo kaina.
Mm. Ba za a karanta ba amma.
Don haka duk irin abin da mahaifi ya kamata ya mini, ya mini gwargwadon hali, har zuwa in gama secondary school ina tare da shi, har zuwa rayuwa mai tsawo. Har ya zamanto karantarwar makarantar ya zama ni na karɓa saboda girma ya kama shi, na ci gaba da yi da sauransu. Don haka sai kenan duk sun taimaka mana, sun ba mu tarbiyyar da ya kamata gwargwadon hali. Ina addu'a duk sun koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
To, da yake ba mu da lokaci, daga ƙarshe muna son shugaba albarka, a sa mana albarka a wannan gida na Tilawa TV, yadda muka sa title din Tilawa. Muna son shugaba ya yi mana addu'a musamman ta yadda Allah Subhanahu Ta'ala ya shige mana gaba, kuma abubuwan da ake nusartarwa a cikin wannan gida, Allah Subhanahu Ta'ala ya ba da ikon wato aiki da shi ga al'umma gaba ɗaya.
To, ina muku addu'a Allah ya sa albarka wa wannan gida ta Tilawa. Nan ce Tilawa, karatu na Alkur'ani mai girma, ya kamata kusan kun samu suna. To kuma sunan a yi amfani da shi a yi ta yaɗa kuma alkhairai, mutane su gane cewa wannan tasha in ka kalla za ka samu fa'idodi da yawa. Kuma alhamdulillahi muna da gidajen talabijin ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Sunna kusan guda biyu ko uku, ko ma duk wani TV da ya fara yin wa'azi da karantarwa a Najeriya da Hausa, to mu muka fara. Ita ce Sunna TV wanda da ita muka fara budewa kafin sauran suka biyo baya. To alhamdulillahi wannan wani nasara ne da aka ci. Ina fatan mutane za su ƙara ɗaukan amfani da wannan dama a ci gaba da ƙoƙarin yaɗa da'awa. Allah shi taimaka.
Alhamdulillah, Allah ya saka.